Malam mai capacity haka yake. Eh mana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Yan uwa masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau na ɗan saurari kiraye-kiraye aƙalla na wajen mutum huɗu zuwa mutum shida dangane da abin da ya shafi magana akan wannan shashashan namu na Kano, wato korarren Sudan Baffa, wanda yake ta wato ƙaragi akan babu Tijjanan da ya isa ko Tijjaniya bata haifi ɗan da zai iya zaunawa da shi ba, ko kuma ya bashi amsa kan sharrin da yake yi wa ɗariƙar Tijjaniya da kuma shehunan Tijjaniya. To alhamdulillah, maganar tasa na ji ta ba ilimi, domin ita magana a lokacin da ta zamto magana ce ta ilimi kuma da hujjoji kuma da dalilai kuma ba juya magana ba haram ba ba ha'inci, to shine ya zamto magana ta ilimi. Amma a yayin lokacin da ya zamto a'a kana juya wa mutane magana, abin da suka faɗa daban, kai kuma abin da kake faɗa daban, to kaga wannan ya zama ha'inci. To shi kuma malami daga lokacin da yake wato iddi'a'in cewa shi malami ne, amma ya zamto da akwai ha'inci a cikin maganganunsa, to kaga wannan ba zai zamto malami wanda ake karɓar addini a gunsa ba. A kowa ya sani Baffa mutum ne wanda ya shahara wajen kafirta ɗariƙar Tijjaniya tun ba a yanzu ba. To kuma sai wasu mutane sai yake neman mutane su zo su yi muƙabala. To daga cikin Tijjanawanmu sai suka tarar da cewa bai kamata su zauna da shi ba. To sai wasu suke ganin kamar ko tsoro ake ji ko kuma ba a da amsar da za a bashi cikin abin da yake faɗa ne. Wato ni ma ban so ne magana a kansa ba, kasancewar wato shi wani irin mutum ne wanda da yawa mutane ba su san shi ba, kuma ya kamata a ce gwamnati ta ɗauke shi ta je ta kai shi wato Dawanau domin a je a binciki kwakwalwarsa, kasancewar za ta iya yiwuwa yana da ɗan matsalar ƙwaƙwalwa. Saboda abin da yasa na faɗa haka, idan mu kaɗai Tijjanawa yake yi wa irin wannan abin, to sai a ce ko wata gaskiya yake so ya fitar da ita. To amma alhamdulillah su kansu Wahabiyawan ba su tsira ba daga farmakinsa da cin mutuncinsa da kafirtawar da yake musu. Alhamdulillah ya yi wa 'yan Izala, ya yi wa Dutsen Tanshi, ya yi wa sauransu duk irin wannan zagin da yake yi wa 'yan ɗariƙa, babu wanda bai yi wa waɗanda suka saba da fahimtarsa ba. To don haka halinsa ne ya fito da wasu abubuwa ya ce zai kafirta ka kansu, waɗanda kuma bai fahimce su ba kuma bai san cewa bai fahimce su ba. Amma Allahu a'lam, a'a ya fahimta, a'a dan buƙatar neman suna ne da sauransu wato yake yin wannan, to wannan wani abu ne daban. Dan ƙasan wannan kafin na shiga cikin dan ba raddi zan yi ba gaskiya, amsoshi zan dan babbayar dan caccafka a cikin maganganun da ya faɗa dan in ba da amsa. Wato ni ina daga cikin wanda na kirawo shi lokacin da yake magana akan Alƙali Zaria, akan mas'alar iyayen ma'aikin Allah, wanda Baffa Hotoro mutum ne wanda ya shahara a duniya wajen kafirta baban manzon Allah da kafirta mahaifiyar ma'aikin Allah. Yana ɗauko ayar da Allah yake cewa ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu ulil qurbi min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Wannan aya ce wacce malamai wasu su ce akan Abu Talib, bisa Ibn Hajar duk da yayi fata-fata da wannan ra'ayin na cewar ta sauka akan Abu Talib ne, amma malamai suna izinarta ta sauka kan wani mutumi wato wanda yake ba Yahude ne da mahaifinsa ya rasu, ko kuma wato bai musulunta ba yake kuka, Sayyidina Ali ya zo wucewa har qadiyar ta kai ga kan manzon Allah, Allah ya saukar da ayar. Da haka bata sauka kan Abu Talib ba, haka bata sauka kan babar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka Baffa Hotoro ya shahara cikin mutanen da suke kafirta baban Annabi, suke kafirta babar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ya mutumin da yake wannan aqida zaka zo ka ce zaka zauna da shi tattaunawa ta ilimi, ta ilimi, ka ja ma ya zo ya zagi Allah ko ya zagi manzon Allah, kai ma ya jaza ma bala'i da masifa. Na ɗaya kenan.
Wannan yana daga cikin dalilin da yasa za ku ga malaman mu ba su fiye kula shi ba, ko saboda yanzu kana mai magana, wallahi yanzu sai wa Allah rashin kunya, ko ya gaya wa manzon Allah magana, domin ba maganar da ta kai ka gaya wa Allah mafi muni irin ka zagi iyayen manzon Allah. Allah yana innal ladina yuzuna Allah, duk masu cutar da Allah da manzon Allah, Allah ya tsine musu albarka. To da akwai cutar wadda ta kai irin ka kafirta baban annabi ko ka kafirta mahaifiyar manzon Allah? Da akwai cutarwa irin wannan? Idan har ya kamata mutane su gane, ita munazara ko muƙabala ta ilimi ana yin ta ne ga mutumin da yake neman gaskiya, wanda kuma ya shahara wajen neman gaskiya da kuma neman adalci. Amma daga lokacin da mutum ya shahara wajen yin ɓatanci wa Allah, ɓatanci wa manzon Allah, ɓatanci wa bayin Allah, duk waɗanda suka saba da ra'ayinsa, to shi wannan mutumin qat'iyatan ba za ka buɗe baki ka ce za ka yi munazara ko ka yi muƙabala ta ilimi da shi ba, domin ba neman gaskiya yake yi ba. To alhamdulillahi, yayi maganganu da yawa, tunda duk maganganunsa kafin ya tafi Ghana, aƙalla na fitar da maganganunsa sun kai guda 35, wanda yake inkari akan waɗannan maganganu kuma yake kafirta ɗariƙa a kansu. Wanda kafin na shiga, masu cewa ba a muƙabala da shi, duk wanda ya koma YouTube ya rubuta muƙabalar Baffa da muƙabalar Malam Mujtaba Mai Barota, wanda idan ka ci duk tuhumar da Baffa yake yi wa Jawahirul Ma'ani da Jawahir Rasail da sauran littattafai, zaka ga Malam Mujtaba Mai Barota ya bashi amsa. Amma wallahi tallahi billahi, duk abin da Malam Mujtaba Mai Barota ya kalubalanci Baffa a cikin littafinsa, kama daga amsar da ya bashi cikin Majmu'ul Fatawa zuwa cikin Al-Uqudud Durriya na Ibn Abdul Hadi da sauran littattafai, zaka ga babu amsa ɗaya da Baffa ya iya bayarwa akan wannan tafiya. Ni na kirawo shi, mun yi tattaunawa da shi. Tattaunawar da muke da shi, insha Allah zan sa mana ita, zan gutsuro gurin in sa mana ita. Gurin da yake magana, na kawo masa ayoyi akan wanda Allah yake maka ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asar rasula, aya ta 15 cikin suratul Isra. Wato da ya zo sai ya ce mana azaba ce ta dunawi ba ukhrawi ba. Sai na ce to ka kawo mun magabaci ɗaya daga cikin malaman tafsiri da ya fassara ayan nan yanda ka fassara ta. Wallahi Baffa sai kama zagi na, yana cin mutunci na, ƙarya kake yi, kai mutumin banza ne, baka gane karatu, ka tsaya in biya ma karatu. Nace aka tsaya, ai tambaya na ma ka bani amsa, tun daga kan Dabari har izuwa kan Sallabi, har izuwa kan mai sabuwar tafasir. Nace ka kawo mun malami ɗaya daga cikin su wanda ya fassara ayan nan haka. Amma Baffa bai iya kawo mun malami ɗaya ba da ya ce gashi. Ni kuma na kawo masa akalla malamai sun kai guda 5 zuwa 6 wanda suka fassara ayar a yanda na fassara ta, kuma bai iya cewa ƙarya ba ne, amma kuma ya kawo mun son zuciyarsa. To yanzu dan Allah dan Annabi, mutumin da yake da wannan wato son zuciyar, dan Allah ta yaya zaka zo kai zaman muƙabala da shi? A ɗoro me ake cewa ko a ɓata wannan? Dan haka wannan wasu maganganu ne. To amma alhamdulillah, saboda ɗan uwanmu da suke cewa ya kamata mu warware, to ya kamata a ce mu warware. Yanzu zan warware maganarsa guda 10. In ya so idan na ƙara samun dama in ƙara zuwa in ƙara warware guda 10. Da haka sai a ji wannan. Yayi magana tun daga nan, daga cikin abin da mutane wani bawan Allah ya turo ya ce a warware, shine magana duk da na ba da amsarta tun a watannin baya. To amma alhamdulillah ya kamata a maimaita ta, saboda la'alla ƴan uwa saƙon bai je musu ba a wancan lokacin, yanzu kuma muke buƙatar ya ce. Wato shine Baffa Hotoro ya tuhumi Shehu Ibrahim da cewa Shehu Ibrahim wai ya ce an bashi matsayin kumfa ya kunu. Ya ce an bashi matsayin kumfa ya kunu. Me matsayin kumfa ya kunu? Shine inda yake cewa qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Wai Shehu Ibrahim ya ce an bashi matsayin kun fayakunu, Allah yana innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. To da haka sai yake cewa Shehu Ibrahim yayi da'awar allantaka. Me da'awar allantaka da yayi? Shine da ya ce an bashi qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi, cewar duk abin da na faɗa, wato hakika Allah madaukakin sarki ya keɓance ni da ilimi, wato in qultu kun yakun bila taswifi. To a nan sai suke cewa in qultu kun yakun, Wannan in qultu kun yakun din sai suka fassara ta akan ma'anar wai kun fa yakunu Shehu Ibrahim yake nufi Allah ya bashi. Allah ya sauka. Wato wannan jahilci ne. A jahilci ne wannan. Kuma daga ciki da akwai jahilcin Arabiya, sannan da akwai jahilci na balaga. To amma ba buɗe karatu, ba buɗe wani maganganu zan in taraddi ba. Amsa kawai zan bayar in wuce saboda masoya. Shehu Ibrahim da ya faɗi wannan maganar, kad khassani bil ilmi, ba wai magana yake Allah ya bashi matsayin kun fa yakuni irin tasa ba da zai ce inna ma amru idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To gaskiya ba ita bace. He, ba ita bace, a wannan hauka ne, wannan iskanci ne. Wato da yake cewa yayi kad khassani bil ilmi wat tasrifi, ya ce haƙiƙa Allah ya keɓance ni bil ilmi da ilimi, sai ya ce wat tasrifi. To wat tasrifin nan da ya ce wai sai suka ce abin da yake nufi wat tasrifi ya keɓance ni wat tasrifi da wai tasrifin halitta, ma'ana duk wanda ka gani busa rai ne, ba da arziki ne, azurtawa ne, wai Shehu Ibrahim Allah ya bashi wannan tasrifin. To ba haka ba ne ba. Abin da Shehu Ibrahim yake nufi, qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi, ya ce haƙiƙa Allah ya keɓance ni, ni Ibrahim Inyas, bil ilmi da ilimi, wat tasrifi da kuma tasrifi a cikin ilimin. Allah ya keɓance ni bil ilmi da ilimi, wat tasrifi da kuma tasrifi a ilimin, ma'ana duk yanda na ga dama zan yi a cikin ilimi, domin Allah ya keɓance ni da maɗoɗan ilimi. Ba wai wat tasrifi a'a Allah ya bani tasrifin halitta ba, mahaukaci, ba haka ba ne. A'a, haƙiƙa Allah ya keɓance ni bil ilimi da ilimi, wat tasrifi kuma sai wato da kuma tasrifi a cikin ilimin, ma'ana zan juya duk yanda na ga dama a cikin ilimin, saboda yanda Allah ya bani hazaka, ya bani fasaha, duk abin da na fitar a ilimi to zaka ga haka yake, saboda yanda Allah ya bani buɗuwar ilimi da kuma tasrifin ilimi. Wannan kuma zalika fadlullahi yutihi man yasha, at-tahaddus bi ni'matillahi shukrun wa tarkuha kufrun. Zantar da ni'imar da Allah ya maka, iji manzan Allah, godiya ce ga Allah. Dan Shehu Ibrahim ya ce Allah ya keɓance ni da ilimi da kuma wato fahimtar ilimi da jujjuyawar ilimin gaba ɗaya. Allah ya keɓance ni da wannan, ina da hazaka ta tasrifi a cikin ilimi, ma'ana istinbati, in fitar da hukunci, in kaza in kaza, wannan shine tasrifi a ilimi. Shehu Ibrahim ya ce to Allah ya keɓance ni da wannan. Sai ya ce in qultu kun yakun bila taswifi, wato in nace abu ya kasance ko kasantacce ne a cikin ilimin to haka yake. Shi ne fa ma'anar abin da Shehu Ibrahim yake nufi, kad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila tasrif. Abin da Shehu Ibrahim yake nufi shine Allah ya keɓance ni da ilimi da kuma tasrifi a cikin ilimin. In nace abu haka yake to dole haka zai kasance a cikin ilimin, saboda baiwar da Allah ya mani ta tasrifi a cikin ilimi. To kun ga mutumin da bai gane wannan ba, bai gane wannan larabcin ba, bai gane siyakin maganar Shehu Ibrahim din ba, ta ya kuma zai zo ya ce zai rudar da mutane ya ce wai ga abin da Shehu Ibrahim yake nufi, wai kaza kaza? A wannan jahilci, wannan iskanci. Sannan magana ta biyu, Baffa yayi magana akan cewar Shehu Ibrahim ya ka aqida Allantaka, Allanta halitta. Shine wani hadisi da Shehu Ibrahim ya kawo cewar ya koro bayani, tunda ni kawai ina kawo magana tasa ne, rubuta ta ne kawai, ba ma dan ba magana ilimi ya ba, ballantana in jona shi in ce ku ji, kawai dai zan kawo ta kuma in bashi amsa. A cewar Shehu Ibrahim ya kawo wani hadisi a cikin Kashiful Ilbas wanda Shehu Ibrahim ya takaita shi, sai ya ce fa idza ahabbtuhu kuntuhu. Allah ya ce idan na so bawa kuntuhu, sai in kasance shi. To da haka sai suka ce to wannan hadisin duk duniya babu shi. Da haka Shehu Ibrahim yana so ya mayar da dukkanin halitta Allah, shi yasa ya kawo wannan hadisin da wannan lafazin, domin duk cikin littattafan hadisi babu wanda ya kawo shi. Allah sarki. To da farko meye matsalar ka cikin hadisin? Matsalarsa cewa kuntuhu, sai in kasance shi, kamar yadda suke fassarawa. To alhamdulillah, mu tafi Bukhari, mu tafi Muslim da sauran littattafai. Zaka ga hadisin cewa idan bawa ya so ni, Sai in zama jinsa, shine kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, sai in zama jin da yake ji da shi. Ma'ana la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Bawa ba zai gushe ba yana kusanta ta da nafiloli har in so shi. In na so shi, sai in zama jin da yake ji da shi. To kenan a wannan fassarar ta dubgagu, idan har ma'anar Shehu Ibrahim da ya ce fa iza ahbabtu, idan na so bawa, kuntu, Allah ya ce sai in zama bawa. To kenan kana nufin duk gabanka Allah ne kenan. Tunda idan Allah ya so ka sai ya zama jinka, kenan jinka ya zama Allah kenan. In na so bawa sai in zama ganinsa, a kana nufin wannan ganin idan Allah ya so ka sai ya zama ganinka, a sai wannan idan naka ya zama Allah kenan. Ko kuma a'a, fa idza ahbabtuhu kuntu rijlahu, sai in zama kafar da yake tafiya da ita, a yana nuna kafarka ta zama Allah. Ko yana nuna hannun da kake dankan abu da shi da ya ce ya zama Allah. Kaga wannan jahilci ne. Idan ka ce wannan hadisin abin da yake ɗaukawa shine idan na so bawa sai in zama shi, shine yake nuna Shehu Ibrahim ya mayar da bawa Allah. To kenan kafin a haifi Shehu Ibrahim da shekara 1400 da wani abu, da akwai hadisin da ya ce idan bawa ya so Allah, Allah sai ya zama jinsa, sai ya zama ganinsa. Kenan yana nuna wannan gaban na bawa sun zama su ne Allah kenan. Kaga ba haka ba ne. Abin da ake nufi shine sai in zama shi, ma'ana sai in shiga cikin lamarinsa baki ɗaya. Kamar yanda zai shiga cikin lamarin hannunka, zai shiga cikin lamarin idanka, ba za ka kalla haramun ba, ya shiga cikin lamarin kafarka, ba za ka taka gun da ake aikata haram ba. To idan ka samu Allah, Allah ya so ka, to sai ya shiga cikin al'amarinka gaba ɗaya, komai naka sai ya zama nashi, babu wani kuskure ko kuma sako da zaka ringa yi ko kuma aikin sako, saboda Allah ya zama cikin lamarinka. Wannan shine abin da Shehu Ibrahim yake nufi. Ba wai magana ce to in na so ba wai sai in zama shi ba, kamar yadda wannan mahaukacin yake faɗa. Sannan yayi magana akan muhaditha akan sha'anin Shehu Tijjani, cewar a cikin ya ce a cikin Jawahir Rasail Shehu Ibrahim ya ce wai shira a cikin Shehu Tijjani ta fi dukkanin, shine afdalu min jami'il azkar ko afdalu min jami'il awrad, cewa shira a cikin Shehu Tijjani ta fi dukkanin auradu ko kuma azkaru. Allah sarki. Wannan magana ma na fuskanci dan bai gane ta ba ne. Wato ita wannan maganar ana magana ne a cikin sha'anin Shehu Tijjani, ba a sirar tarihin Shehu Tijjani ba, ba haka ake nufi. Eh, ba haka ake nufi ba. Mu tafi cikin Madarijus Salikin na Ibn al-Qayyim. Dan ka tafi juz'i na 2 a babin da yake maganar waye arifi, zaka ji Ibn al-Qayyim ya kawo wata magana, yake cewa kuma yarda da maganar shi yasa Ibn al-Qayyim ya kawo ta. Ibn al-Qayyim yana maganar cewa arifi, yana magana akan arifai, sai ya ce nawmul arifi afdalu, sai ya ce min ibadati jahil, min ibadati kafil. Yace min salatil kafili, afwan, wato baccin arifi, tunda yana maganar cewa Shehu Tijjani wai ya ce shira a cikin Shehu Tijjani ya fi zikiri, shira a cikin Shehu Tijjani ya fi salati, ya fi karatun Alƙur'ani, ya fi tasbihi, ya fi waye shira Shehu Tijjani. To ga Ibn al-Qayyim ya ce baccin arifi afdalu min salatil gafil, wato bacci na arifi, mutum ne fa arifin, ba annabi ba ne, a'a bawan Allah ne salihi wanda ya san Allah. To dan haka baccin arifi yafi sallarwa gafili. Gafilin nan fa musulmi ne, amma kuma ibadarsa tafi waccan, wato baccinsa yafi waccan ibadar. To kaga kenan kafin ka fara zagin Shehu Tijjani, ka fara zagin Shehu Ibrahim, ka fara zagin Ibn al-Qayyim. Da Ibn al-Qayyim ya ce ibadar, idan aka ce fa sallah gaba ɗaya, sallah ma duk a ibadar Allah babu kamar sallah, babu kamar sallah. To sai aka ce to baccin wani bawan Allah ya fi wannan ibadar da wannan mutumin zai yi, wanda a cikin wannan gafilin duk yanda kai ga gafalancinsa, na farko zai yi iqama, sannan zai fuskanci Allah, sannan zai karanta Alqur'ani, ya karanta Fatiha, sannan zai karanta sura, sannan zai karanta salatin manzon Allah, Sannan zai yi istighfari, sannan zai yi abubuwa, amma dukkan wannan abun kawai baccin wani mutum dan sunan shi arifi ya fi wannan ibadar ta wannan mutum. Inji Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin Madarijus Salikin. Ka koma juz'i na 2 a shafi na 276, zaka ga Ibn al-Qayyim yana maganar cewa baccin arifi yafi ibadar gafili. Baccin arifi yafi ibadar gafili. Wanda gafilin nan duk yanda ya gafalarsa ibadar Allah yake, amma tare da haka ibadar wannan mutumin ta fita shi. To kenan mu ma sai mu ce Qur'anin da yake karantawa, da salatin da yayi, da istighfarin da yayi, da iqamar da yayi, da fuskantar Allah da yayi, duka baccin wannan yafi wannan, inji Ibn al-Qayyim. Da haka kafin ka fara zagin Shehu Ibrahim, ka fara zagin malamin ka Ibn al-Qayyim da ya ce baccin arifi, baccin wani bawan Allah yafi ibadar gafili, saboda ya zama gafalalle. Tare da kai ma fa gafilin ne, gafalallen ne, domin gashi kana sako kana sharri. To ibadar arifi tafi baccin arifi, to yafi naka, inji Ibn al-Qayyim. To kaga kenan sai mu ce kenan Ibn al-Qayyim ya fifita baccin wani mutum akan ibadar wani, tare da akwai ibadar wani da akwai karatun Alqur'ani, da akwai istighfari, da akwai salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da akwai fuskantar Allah a ciki, amma tare da haka aka ce wai baccin sa yafi wannan ibadar ta wannan mutumin da za a karanta Alqur'ani a karanta wai. Wannan muhadathar da ake magana a cikin sha'anin Shehu Tijjani, fi sha'anin Sheikh, a cikin sha'anin Shehu Tijjani, ai Shehu Tijjani bai da wani sha'ani da ya wuce Allah da manzon Allah. Shi baka isa ka kawo wani sha'ani na Shehu Tijjani ba, baka ji ba Allah ba Annabi cikin sa ba. Duk sha'anin Shehu Tijjani ka je ka binciki sirarsa, bai wuce yawan hidima da yawan halwa da yawan kusantar Allah da kusantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yi wa Annabi hidima zahiri da baɗini. To sai aka ce shira a cikin wannan al'amarin da tahdhiri wa al'umma akan su riƙe wannan, su bar abun da suke kai na shaiɗana, su dawo irin abin da Shehu Tijjani yake kai na ibadar Allah, ya fi dukkanin auradu. Saboda ai sai ka san Allah sannan ka bauta mishi. Allah ya ce ta'arifuni qabla an ta'buduni, ku sanni kafin ku bauta min. To dan haka idan ka kalli sirar Shehu Tijjani gaba ɗaya, zaka san Shehu Tijjani ya san Allah. To shira a cikin Shehu Tijjani domin a nuna maka sanin Allah, sannan ka tafi kai zikirin, sannan ka tafi kai salatin, sannan ka tafi kai waye, saboda ladan ka sai ya fi cika. Sai ya ce to ya fi wancan auradin, saboda wannan shine zai wassala ka zuwa ga Allah. Wannan shine abin da fa ake nufi cewa shira a cikin sha'anin Shehu Tijjani. Ba wai sirarsa a'a ya tashi dan Maroko ne, a'a ba haka ba. Shira a cikin ibada da kusancin da Shehu Tijjani yake da shi zuwa ga Allah, da abubuwan da Shehu Tijjani yake aikatawa, ai baka tarihinsa domin zuciyarka ta yi laushi, kai biyayya wa Allah, kai biyayya wa manzon Allah. Saboda idan baka san Allah ba, ta ya zaka bauta wa Allah? To sai ka kalli Shehu Tijjani a baka tarihinsa, to sai ka san yanda zaka bauta wa Allah idan ka kalli tarihin Shehu Tijjani. Sai aka ce to yafi dukkanin aurat. Shine fa abin da ake nufi. Amma sai suka mallaka maganar, suka ce wai shi na cikin Shehu Tijjani ai ya fi dukkanin auradu, ya fi la ilaha illallah, ya fi istighfari, saboda dubugaggu ne mahaukata. Sannan yayi magana akan cewar Shehu Ibrahim ya kawo aqida wai ta ya kawo maganar Hallaj al-Mansur kenan. Da ya kawo maganar Hallaj, sai ya rasa da me zai kafa mana hujja da Hallaju wajen ya kafirta Hallaju, sai dai ya kafa mana hujja, sai dai ya kafa mana hujja da littafin Ibn al-Qayyim, shine Talbisul Iblis. To na farko dai ba za mu karɓi shaidar Ibn al-Qayyim ba. Abin da yasa ba za mu karɓi shaidar Ibn